Masu shirya zanga-zangar sun ce har yanzu fa babu gudu babu ja da baya, sai sun shiga zanga-zangar ta kwanaki 10 daga yau Alhamis. Barista Solomon Dalung shine tsohon ministan matasa da wasanni kuma shugaban gamayyar ƙungiyoyin da ke cikin zanga-zangar a yankin arewacin Najeriya. Ya ce fa zanga-zanga na nan daram bisa ga tsari, kuma za mu shafa kwanaki 10 kafin a sake tsara yadda za a ci gaba, domin zanga-zangar nan ita ce yaren da gwamnati ke ji kawai, a cewar Solomon Dalung. A nasa ɓangaren, Comrade Adamu Sambo yana cikin masu shirya zanga-zangar a yankin kudancin Najeriya, can ma ya ce sun shirya tsaf, inda yi ƙarin haske da cewa mun yi shirye-shirye da dama, duk wani abu da ake buƙata mun riga mun tanada, za a yi zanga-zangar nan ta lumana ba tare da tashin hankali ba. To sai dai Majalisar Dattawan Najeriya ta sake jaddada buƙatar ta na cewa masu zanga-zangar su ƙara ba wa gwamnati lokaci. Ya ci gaba da cewa a shirye majalisar take ta yi dokoki akan batutuwan da za su kawo wa 'yan Najeriya sauƙin rayuwa. Masu kallon mu, barkanmu da asuba, barkanmu da kasancewa a wannan rana ta Alhamis, 1 ga watan Agusta, ranar da za a fara zanga-zanga a tarayyar Najeriya. Kuma wasu daga cikin batutuwan da aka tashi da su kan batun zanga-zangar, masu shirya zanga-zangar sun ce har yanzu fa babu gudu babu ja da baya, sai sun shiga zanga-zangar ta kwanaki 10 daga yau Alhamis. Duk da ƙoƙarin ɓangaren gwamnati da shugabannin al'umma da na addini da sauran masu ruwa da tsaki na lallashi da bayar da alwashi, har ma da bin dukkan matakan da suka dace kan shawo matsalolin tsadar rayuwar da talakawan ƙasar ke fuskanta domin dakatar da zanga-zangar kwana 10, da alamu dai waɗanda suka shirya zanga-zangar suna nan a kan bakarsu. Barista Solomon Dalung shine tsohon ministan matasa da wasanni kuma shugaban gamayyar ƙungiyoyin da ke cikin zanga-zangar a yankin arewacin Najeriya. Ya ce fa zanga-zanga na nan daram bisa ga tsari, kuma za mu shafa kwanaki 10 kafin a sake tsara yadda za a ci gaba, domin zanga-zangar nan ita ce yaren da gwamnati ke ji kawai, a cewar Solomon Dalung. Bugu da ƙari, Dalung ya ƙara da cewa da safiyar nan za a tada zanga-zangar nuna rashin gamsuwa kan yadda ake mulkar mutane a Najeriya, da ta haifar da yunwa, talauci da rashin tsaro a ƙasar. Dangane da fargabar da ake bayyanawa cewa wannan zanga-zangar lumana ka iya rikiɗewa da kuma tashin tashina, jigon zanga-zangar ya ce sun yi tanadin duk abin da ya kamata don kaucewa hakan. Inda ya ce mun jawa mutanenmu kunne, mun fitar da tsare-tsaren da za a gudanar da zanga-zangar ta lumana, kuma duk wanda aka ga cewa zai taɓa kayan wani ko zai fasa shagon wani ko zai taɓa kayan gwamnati, to za a kama shi a miƙa wa jami'an tsaro. A nasa ɓangaren, Comrade Adamu Sambo yana cikin masu shirya zanga-zangar a yankin kudancin Najeriya, can ma ya ce sun shirya tsaf, inda ya yi ƙarin haske da cewa mun yi shirye-shirye da dama, duk wani abu da ake buƙata mun riga mun tanada, za a yi zanga-zangar nan ta lumana ba tare da tashin hankali ba. Tuni jami'an tsaro a matakai daban-daban suka tanadi hanyoyin yin kandagarki a ɗaukacin jihohin Najeriya gami da babban birnin tarayya Abuja, domin ganin wasu ɓata gari ba su yi maye fake da agana ba sun tayar da zaune tsaye a lokacin wannan zanga-zanga da masu shirya take ta nanata cewa ta lumana ce, kuma a babban abin fata game da zanga-zangar shine a kwashe tuwonta da mara. To sai dai a yammacin jiya Majalisar Dattawan Najeriya ta sake jaddada buƙatar ta na cewa masu zanga-zangar su ƙara ba wa gwamnati lokaci. Roƙon na zuwa ne bayan da Majalisar Dattawan ta sake hallara bayan wata ganawar sirri da ta shafe kusan sa'o'i 2 tana yi a jiya Larabar. Majalisar Dattawan ta roƙi masu zanga-zangar su baiwa gwamnatin tarayya ƙarin lokaci domin sauye-sauyen da take gabatarwa su haifar da ɗa mai ido tare da biyan buƙatunsu. Shugaban Majalisar Dattawan Godswill Akpabio ya bayyana cewa gwamnatin ta fara biyan buƙatun masu zanga-zangar, ciki har da batun mafi ƙarancin albashi da na rancen karatu ga ɗalibai da sayarwa matatu da ɗanyen mai. Ya ci gaba da cewa a shirye majalisar take ta yi dokoki akan batutuwan da za su kawo wa 'yan Najeriya sauƙin rayuwa. To sai dai tuni wata kotu ta hana masu zanga-zangar yin amfani da filin wasa na Abuja. Kotun dai ta yi hukunci ne a jiya Laraba bayan da yau Alhamis ɗin ta kasance ranar fara zanga-zangar. Bugu da ƙari, ofishin jakadancin Amurka a Najeriya ya umarci wasu ma'aikatansa Da su zaman su a gida sakamakon fargabar za a iya kai hare-hare a lokacin zanga-zangar da za a soma a yau Alhamis ɗin. Mu ƙarƙare da labarin yadda ake fargabar bom ya tashi a wani wurin shan shayi a jihar Borno. Mutane da dama ne dai aka tabbatar da rasuwarsu a yayin tashin bam ɗin a wajen wani shan shayi a lokacin da mutane suke tsaka da hada-hada a gurin a jihar Borno. Mu dai da ganin sai dai mai fatan Allah ya ji kan waɗanda suka mutu kuma ya sa a yi zanga-zangar lafiya kana a kammala lafiya. Kuma dai ku ci gaba da bibiyar tashar ta GTR Hausa a yau Alhamis da ma sauran ranakun domin jin halin da ake ciki akan batun zanga-zangar, ta yadda za ku dinga samun sahihan labarai kuma da ɗumi su. Bashir Ahmad Gasau ɗauke da rahoton.